Sai malam ya ce wa afdalul hasanati la ilaha illallah. Kana neman mafi falala da alherin kyakkyawan aiki, to ka samu kalmar la ilaha illallah. Me dalili? Sai ya ce an Abi Dharrin qala, an karɓo ruwaya daga Abu Dharrin Gifari, Allah ya haɗa mu da shi, ya ce qultu ya Rasulallahi, nace ya manzan Allah. Qala, sai ya ce idza amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha. Wasiyar da zan maka, idan ka ainihin wato aikata mummuna, to kai marmaza ka nemo kyakkyawa ka aikata ta, sai ta je ta danna waccan mummuna. Shine wasiyar da zan maka. Wannan wasiya ce mai kyau ko ba wasiya ba ce mai kyau? To kuma annabi yakan yi wasiya wa sahabbai da mutane gwargwadon abin da ya fahimta tattare da su. Idan ya ga mutane suna yawan rigima da faɗa tsakaninsu, idan wani sahabi ya ce ausini ya Rasulullah, sai ya ce la taghdab, kar ka yi fushi, saboda ya lura akwai rigingimu tsakanin jama'a. Ina fata an fahimta. Sai ya ce to wasiya ta gare ka, kar ka zama mai yawan faɗa da yawan fushi. Faraddada miraran, ya sake maimaitawa cewa banda wannan wacce wasiya za ka yi mun? La taghdab, kar ka zama mai fushi. Don haka annabi yana lura da yanayi da hali da abin da mutane suke ciki. Idan ya ga mutane suna wasa da sallah, in aka tambaye shi wannan aiki ne ya fi falala, sai ce yin sallah a farkon lokacinta, saboda ya lura mutanen suna wasa da menene na sallah. To haka a nan da ya zama ya fahimci mutane suna yawan aikata ba daidai ba, wannan sahabi Abi Dhar da ya tambaye shi ce yi mun wasiya, sai ce idza amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha. Idan ka aikata mummuna, yi ƙoƙari ka biyar da kyakkyawa, sai ta je ta goge wancan mummunan da kai. Ina fata an fahimci magana. To haka ya bashi wannan wasiya. An gane ko? A wata ruwa ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, sai ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ka ainihin wato biyar da kyakkyawa akan munana, za su goge su, kuma ka mu'amalanci mutane da kyawawan ɗabi'u. Ina fata an fahimta. Qala, ya ce qultu ya Rasulallah, sai na ce masa ya manzan Allah, aminal hasanati la ilaha illallah? Daga cikin ayyuka masu kyau da idan mutum ya ba daidai ba zai aikata su goge munana, shin la ilaha illallah tana daga cikin kyawawan ayyukan da mutum ya kamata ya aikata su goge masa munana? Ƙala, sai annabi ya ce masa hiya afdalul hasanati. To ayin kana neman mafi falalar ayyuka masu kyau ma, to ka samu la ilaha illallah. Ma'ana yanzu da za ka aikata wani abu, ka tabbatar ka kuskure, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi. To wannan ya fi duk wani abu da za ka yi don neman Allah ya yafe maka wancan laifin da kai. Ban gane ko kun gane ba. Shine ma'anar haka. Mafi falalar abin da za ka yi wanda zai danne ma miyagun ayyuka shine ka furta kalmar la ilaha illallah. Shine Abu Zarri ya tambayi annabi ya ce aminal hasanati la ilaha illallah? Yanzu la ilaha illallah tana daga cikin kyawawa? Sai ce hiya afdalul hasanati. To ai la ilaha illallah ma ita ce mafi kyawun ayyuka, mafi falala, mafi alherin aiki shine la ilaha illallah. Ban gane ko kun fahimta ba. To yanzu kenan za ka ga akwai wasu mutane da ko zama kuke, yana cikin abin nan, in ya ja dogon numfashi sai ka je ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Haka ake buƙata. Ka je ka kayi hayaniya a gari, ka je ka yi bangaura, ka yi kaza, ka yi kaza, ka zo ka nemi guri ka zauna, bismillah, kana zama ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan yana jaddada imani a zuciyarka, sannan yana kankare ma abin da kai na shirbagiya a wannan yinin. Ban gane ko kun gane ba. Shine tambaye aminal hasanati la ilaha illallah? La ilaha illallah tana daga cikin hasanat? Qala hiya afdalul hasanati. Sai ce ai ita ce ma mafi falalar kyawawan ayyuka. Na fata an gane. Wannan hadisi al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa ya rawaito shi. Ina fata an fahimta.